Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Idan dai ba ku manta ba, har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Mr. German ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayataccen shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumasa'u kashi na 47. Yanzu shawarar da zan baki akan mugun mahaifin ki shine ki nemi makami ki ji masa rauni wanda ya fi na Alhaji Bala muni, ta yadda har ya koma ga mahaliccinsa tamban ba zai goge a ransa ba, inda hali ma ya zamo sanadin mutuwarsa. Ki huta domin kawo ƙarshen kallon tashin hankali, dan shi guba ne a gare ki, sai da duk halin da kuka faɗa da mahaifiyarki shine sanadi. Kin ga bai cancanci ki raga masa ba. Wallahi kada ki yarda da huɗubar su Momi da Hamid na ki yafe masa. Ki rufe ido kawai ki kartawa mugu rashin mutunci son ranki. Baki da laifin komai saboda shi a zaman macuci yake, kuma rama mugunta ga macuci ibada ne. Sannan kada ki duba cewa mahaifinki ne, a'a, ki goge zancen kina da wani uba, tun daga Daddy nan ya cike miki gurbin neman gatan mahaifi. Da fatan za ki yi aiki da wannan shawarar tawa, sannan zan taimaka miki idan ba za ki iya aikin ba. Ba ruwana da ya sani, rufe ido zan yi na ci ubansa fiye da tunaninki. Ina roƙonki da kada ki watsa min ƙasa a ido ta hanyar watsi da shawarata. Tsirurin ya ɗauka Hamid ya nemi yin magana, Momi Hamid ta girgiza masa kai. Kan dole ya shigo ya zuba wa ma ido wacce kan take sunkuye. Maganganun Mahmud na mata amsa kowa cikin bura. Numfashi ta ja tare da miƙewa tsaye da ta yi hanzarin rungumo ta ganin jiri na ɗiban ta. Gani bari ki kira min Momi ta zo ta taya ni wanka, ba zan iya ba. Kai ta da Mummy ta amsa daga bayan su. Zuwa Ruma ta yi ta kalli Hamid ta lumshe ido, sannan ta sauke kallon ta kan Mahmud ta ce, "Uncle, ka nemo asibitin da Muktar yake, ina son ganin sa." Harara Hamid ya wullo mata, ta saki murmushi wanda ya fito daga tsakiyar lips ɗinta. "Uncle ka ta wuce ki wanka ki zo ki sha maganin ki, sannan ki tabbatar da kin yi aiki da tunani cikin duk abin da zaki aiwatar. Kada ki saki zuciya ta rinjaye ayyukanki, ki fi ƙarfinta a koda yaushe." Da kai ta amsa ta yi baya wurar da ta rufa mata baya zuwa bedroom. Ka ji tsoron Allah a cikin lamuran ka Mahmud, ka nutsu ka dawo mutumin kirki. Ba dan ni ba don ni ma ba don ni ma nake ba don ni nake roƙonka da ka karrama ba don ni ba nake roƙonka da ka karrama sunanka domin alfarma mai sunanka. Mahmud, halin nan ba mai kyau ba ne, halin shaiɗan ne, domin shi ne idan ya ga ana abin arziki bai so, idan ya ga ana tsiya a nan yake tarewa ya zauna har sai ya ga lamarin ya ɓaci, sannan zai koma gefe yana ƙyalƙyala dariya. To haka halinka yake Mahmud. Zuga dota ta tozarta mahaifinta sam ba naka ba ne, idan har dai kai mai son ganin ci gabanta ne. Kamata ya yi ka ba ta shawara na gari, sannan zagin da kake yi masa ya zamo wannan ne na ƙarshe da zan kuma jin sa sun fito a bakinka. Haka kada hannunka ya sake ya sauka a jikinsa da sunan duka, domin ba kai ya yi wa laifin ba. Haka dan ka sanadin taimakonsa bai isa ya zamo hujjar tujara shi ba, dan ba kai ka halicce sa ba. A ƙarshe ina umartar ka da ka fice a ɗaki nan, kada ka bari in fito na same ka a ciki. Momi na gama faɗan haka ta shiga bedroom wurin Ruma, Rauda kuma ta fito. Dama na sani ba zan taɓa yin gwaninta ba sai an rufe ni da wa'azi tamkar an ga wani sabon tuba. Ya ambata cikin jan dogon tsaki zai fice. Mami ta kama hannunsa, kallon ta ya sai kuma ya sauke kai ƙasa da hanzari. Kada ka yi fushi Mahamudu, ka yi nazari a kalaman Momin Ruma, na san za ka gano abin da take nufi. Sannan ka burge ni ainihin abin da ka yi wa Muktar shi ne ya kamace sa. Allah ya biya ka da alheri, ya albarkaci zuri'arka. Amin mami, na gode, na ji daɗin yabawarki. Ko yanzu ban tashi a tutar babu ba, balle su ƙoƙo ya sami abin yi wa dariya. Ya furta yana dallo ma Hamid harawa wanda shi kuma ya ƙara tsare gida. Dukan ƙeyarsa mami ta cikin sigar wasa, dafe wurin ya fice da sauri yana dariya. Hamid ɗan uwanka na da abin dariya ainun, kuma ba ruwansa da ɓoye-ɓoye, duk abin da ke ransa zai faɗe sa kai tsaye, da alama bai iya munafunci ba. Bros kenan, manya tun muna yara haka yake, gashi har ya ajiye iyali bai sanja ba. Ba a gulma da shi, dan sai an taru da wanda ya yi gulmar da wanda aka gulmar nasa zai fasa ƙwai. Sai dai a yi duk abin da za a yi ko a jikinsa. Masha Allah, wannan shine halin gaskiya. Sannan Masu iya magana sun ce hali zanen dutse bai taɓa canjawa. In dai halin mutum ne, ko da kuwa da shekaru aru-aru ne. Haka ne kam Mami, don ga mu nan da Bros bai da alamar canja. Ni kan da na gan shi ɗaukan mai taɓin hankali na masa. Rauda ta ambata tana kame baki. Dariya Hamid ya fice da shi, Lizzy na taya shi. Idan ya jo ki wallahi mai raba ki da shi sai Allah. Dan idan ya bar ki ko Momi bata iya da shi sai an nemo Umma, ita ce kawai ke iya taka masa birki ya dakata dole. Ai na shiru uncle, kada ni ma na samu sadakar mari tunda na fahimci sauran hannu a jininsa yake. Ina zan kira sa dai ya dawo ya nuna miki ainihinsa don ki ji daɗin ba da labari. Kai uncle, ni kan ban saka ka ba, ta ambata idanunta waje. Dariya suka sanya mata har da Mami wacce ke sanya zanin gado. Bayan Ruma ta yi wanka ta sha tea tare da maganin da Malam Babba ya bata, sai ta dawo falo ta baro su Rauda a ɗakinta suna shirin bacci. Ta sami Momi suna magana da Hamid ta kwanta ba tare da ta ce komai ba. Domin tun maganar ta yasar da Mahmud kenan, har yanzu ta ƙi wa kowa magana sai dai bin su da ido da take yi a lumshe. Hamid, wuce ka tafi gida haka nan. Momi ta ambata tana kallon agogon bango da ya nuna ƙarfe 11:15 na dare daidai kenan. To Momi, Allah ya tashe mu lafiya, amin. Ya fice ba tare da ya kalli inda Uma take ba, wacce ke kwance saman kushi. Oya kin ma tashi ki je ki kwanta a ɗakin ki. A ɗakina, in kuma ɗakin ki zaki je maza tafi. Ban jin bacci, ta furta a taƙaice. To a zaune zaki kwana kenan. Lumshe ido ta yi wanda a yau ya zame mata jiki. Daughter, bayan jin ciwon jiki me ke damun ki? Kewar mamana, ki haƙuri, wata rana muna inda ta tafi can za mu. Nan ma lumshe ido ta yi ta ce, Momi, ina jin zan iya yafewa babana. Zan iya yafewa babana. Masha Allah daughter, hakan shine daidai. Saukowa ta yi ta dawo jikin Momi ta shige ta lafiya kamar wata baby. Shafa sumar kanta Momi ta yi tana mai tofa mata addu'a. A jiya zuciya ta saki ta ce, Momi, ina jin kunyar haɗa idanu da shi saboda abin da na yi masa ɗazun. Sam bai dace ba. Zai ɗauke ni mara tarbiyya alhalin ba a wannan turba kuka ɗaura ni ba. Zan miki uzuri daughter, saboda ita zuciya ba ta da ƙashi. Idan kika ga mutum ya iya sarrafa ta yayin ɓacin rai, to ya kasance mai yawan haƙuri ne da mai da lamuransa ga Allah, domin shi ne mai iko akan dukkan komai, kuma a cikin mulkinsa ne ke haifar da samuwar zaƙi da maɗaci. Sannan duk idan aka yi haƙuri wata rana zai zamo tamkar ba a yi ba, sai tashin zancen kawai zai yi saura. Haka ne Momi, ina alfahari da samuwar maganarciyar uwa tamkar ki cikin rayuwata. Ba komai, shi ma duk cikin amincin Allah ne ya ƙaddara haɗuwar mu. Shiru ta yi Momi na kuma bata baki cikin nuna mata yadda rayuwa ke tafiya, na wani ya fi na wani, halin da take ciki in ta ji na wani sai ta ga nata ba komai ba ne. Kaɗa kai take ta yi, nutsuwa na koma nashe ruhinta. Zuwa can ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Momi. Washe gari cikin walwala ta tashi, domin kafin Momi ta tashi a barcin da ta koma bayan sallar subahi har ta kusa kammala haɗa breakfast. Sannu daughter, Momi ta ambata sadda ta shigo kicin ɗin. Yauwa Momi, kin tashi lafiya? Very well, and you? Alhamdulillah, good. Momi ta matso tana leƙen straight ɗin da Ruma ke motsa ta ce, me yasa kika zo yin aiki ke ɗaya baki tashi su Rauda kun yi tare ba? Ina son yin aikin ni kaɗai kawai ne Momi. Okay, to zama ki kammala za mu ki maza ki kammala za mu je gidan Umma. Wurin babana? Eh. Wurin babana? Eh. Momi, ku bar shi kawai ba sai na gansa ba, amma a ce masa na yafe masa, ganinsa ne kawai ban son yi. Umarnin Hubbi ne, ya ce in sanar miki, don haka yi maza kada a yi ta jiranki, kin san yau za ku tafi. Momi, ni kam kewarki ne ya soma damuna, shi yasa jiya na kasa barci tsawon dare. Momi, ni kam kewarki ne ya soma damuna, shi yasa jiya na kasa barci tsawon dare. Da ma ki ce wa Daddy ya rushe tafiyar da ni, ko idan na je Morocco kada na wuce UK na dawo gida in ci gaba da karatuna a gaban ku. Allah zan fi samun nutsuwa. Mami kina son zama da ke, dan ta ce a yanzu kallon ki take yi tamkar 'yar uwarta marigayiya, saboda ɗabi'unku suna kama da nata, sannan suna ɗebe mata kewarta. Momi, to yaushe Uncle Hamid za su koma UK? Ƙaro shi ki tambaye shi, tana faɗa mata haka ta fice. Murmushi Ruma ta saki cikin cije lips tana shirya table. Little da Rauda suka fito cikin kwalliya. Kallon su sai ta saki murmushi, su ma cikin murmushi suka iso wurinta suka rungume ta. Barkan ku da tashi sister. Barkan mu dear, suka amsa a tare. Bari in yi wanka ni ma kada su Momi su fito su ce kin fi ni kyau. Kun fi ni kyau. Dariya suka sanya ta wuce bedroom ɗinta da sauri suka sanya dariya cike da jin daɗin ganin walwalarta ya dawo.
Sai da suka yi breakfast sannan suka nufi gidan Umma inda aka bar su Little tsaron gida. Bayan gaishe-gaishe falon Umma ya ɗauki shiru, ana jiran shigowar mahaifin Ruma wanda Hamid ya tafi ya mishi jagora. Sallamar su ne ya dawo da hankalin Ruma kansu, tsira masu ido ta har ya sami wuri ya zauna gefe ɗaya sai ya koma almajiri zahiri cikin su Abi. Ƙwalla ne ya cika mata ido tana koma ƙarewa suturar jikinsa kallo. Shadda ce da ta ji jiki domin har ta soma yagewa sabida jigata da ta yi. Kau da kai gefe ta tana mai jin tausayinsa na ratsa ruhinta wanda bata taɓa hasashen faruwarsa ba. Gyaran murya Daddy ya sa ta gyara zama tare da buɗe kunnuwanta. Alhamdulillah da Allah ya sa muka waye gari lafiya, kamar yadda muka yi magana da Malam Munir cewa yau za mu zauna tare da shi don jin abin da ya sami rayuwarsa da ya koma haka cikin halin babu, alhalin a baya shi mai arziki ne. Don haka yanzu muna sauraron Malam Munir. Muskutawa ya gyara zama sannan ya soma da cewa, kamar yadda kuka sani, sunana Munir, haifaffen garin Birnin Gwari da ke cikin Kaduna State. Gidanmu babban gida ne wanda suka riƙi noman doya da sauran amfanin gona, don haka suna da rufin asiri daidai misali don sun fita daga layin talakawa masu neman na kaiwa baki, saboda idan sun yi noma ba sa saidawa duka, sukan bar wanda zai iya kai musu wani shekarar ba tare da sun yi awo ba. Haka ya ba mu damar zuwa makarantar boko da ta addini hankali kwance, saɓanin wasu yaran da suke ƙarewa da neman na kaiwa ciki ko yi wa iyayensu mata talla don samun abin da za su rufa wa juna salati. Na sami ilimin boko har zuwa matakin digiri, amma na addini kan ko baƙi ban sani ba saboda na ƙi mai da hankali akan karatu har zuwa girma na ban san komai ba game da ilimin addini na. Wannan ya taimaka wurin sanya min son abin duniya da burin son yin aikin ofis, sai kuma Allah ya hana min samun aiki. Duk abokanan karatuna da ƴan uwana sun sami aiki, wasu kuma sun soma sana'a, ni kuwa ban samu ko ɗaya ba. Ko da yake wanda na samu bai min ba, na nuna na fi ƙarfin aikin koyarwa a sakandare, wanda a nan sauran abokaina ke samun na rufa juna asiri. Haka shi ma sana'a na nuna bana iya saboda mai kawo kuɗi nake so wanda zan samu kuɗi yadda zan zama mai kuɗi a lokaci ɗaya. Duk wannan halin da nake nuna ya faru ne sakamakon ban da wani jigo mai zaunawa da ni ya sanar min da gaskiya, saboda ni ne na fara wurin mahaifana, to suna kunyar ɗiyoyin farin. Ko hidimar makaranta idan na nema babana ya min, bai amsa min, sai dai in ga ya bani kawai. Kuma sauran iyayena ban rage musu komai ba, wanda nake shakka in zaga ko da kakanmu mahaifin su babanmu ban shayin gaya masa magana, balle kuma kakarmu mace. Sai kowa ya fita sabgata illa mahaifina da bai gajiya da mai hidima, alhalin na kai munzalin da zai more ni shi ya huta. Kwatsam muka waye gari Allah ya wa mahaifina rasuwa, sai na koma lalacewa don a tsakanin lokacin na soma zuwa gidan mata da kuɗin sata da nake taɓawa a ɓoye. A cikin haka na haɗu da wani Kiristan mai suna Milton, amma mukan kira sa Mutuwa don tsabar ɓata masa suna. Mutuwa shine ya ƙara sanya ni a hanyar taɓewa, domin ya ja ni zuwa Abuja muka soma damfarar mutane ta hanyar nuna musu manyan filaye mu ce namu ne. Idan sun biya kuɗi sai mu gudu ba tare da mun ba su takardun mallakar filin ba. Ganin asirinmu ya kusa tonuwa a Abuja sakamakon jami'an tsaro da aka baza suna neman mu, sai muka gudu cikin dare a motar da muka mallaka domin mun yi kuɗi sosai saboda mun damfari mutane sama da 10, kuma ba ƙananun kuɗi ba. Daga Abuja Lagos muka nufa, a can muka haɗu da iyayenmu suka koya mana hankali, domin duk abin da muka tara sai da suka kwashe kuma suka yi mana duka har suka yi sanadin mutuwar Milton. Ganin haka na soma tsoron rayuwa, na koma sana'ar dako. A cikin haka na haɗu da wata mata mai kuɗi ta ɗauke ni direba mai kai yaranta makaranta. Na soma aikin kamar abin arziki har mun samu shekara ɗaya ina samu shekara ɗaya da ita lafiya lau. Daga nan shaiɗan ya kwaɗaita min jikin ɗiyarta 'yar shekara 12. A hakan ranar da maman ta wuce ofis na je sukul na ɗauko ta akan cewa mamanta ta nemi alfarma na ɗauke mata ita. Na kawo ta gida, na haƙe mata a ɗakin da ta bani, na gudu ganin ba ta numfashi. Daga nan ban koma zaman Lagos ba, na koma Minna kusa da garinmu. A nan na koma samun kuɗi ta hanyar ƙwace ƙwace. Kafin a farga da ni na dawo garinmu na samu mahaifiyata ta rasu. Na tattara tumakanta da akuyoyi na saida ba tare da sanin ƙannena ba. Na haɗa kuɗi kan kuɗin na nufi Kano. Wata na 2 a Kano na biya umara na zo Saudiya akan in samu zakka da Larabawa ke ajiyewa a cikin masjid ko wajenta. Mai rabo ya samu kamar yadda na ji ana faɗa. Sai dai na taki rashin sa'a, ni ban samu ba, sai ma kuɗin guzurina da na yi asararsa ta hanyar zubewa. Ganin haka na koma cikin Hausawa da sauran ƙabilun da ke zaune a Saudiya suna neman na kansu, na tare cikinsu. A can na haɗu da wani malami ɗan ƙasar Mali, shi sana'arsa malumta.
Kuma bai yin abin arziki sai na mugun abu. Na soma abota da shi ina jin daɗi saboda yana bani sa'a, ina kuma ganin haske a cikin haka. Na haɗu da Ruma Sa'u inda na tsinci purse nata da kuɗi da kuma abubuwan amfani, amma da na nuna malamin ya sanar min ita ce silar arzikina, da haka in tafi in neme ta in maida mata da kayanta za ta soma ƙaunata. Dan sai da ya yi wani aiki akan purse ɗin sannan ya bani na bi address ɗinta na kawo mata. Daga nan duk abin da ya faru ya faru, amma har muka yi aure ban yi fasikanci da ita. Duk da malamin ya nuna min da idan na kwanta da ita zan fi samun damar mallakar zuciyoyin mahaifiyarta da ƙanwarta waɗanda ba sa ƙaunata da ita, amma cikin ikon Allah na kasa aikata hakan har sai da muka kaiwa ga aure sannan na same ta a cikakkiyar mace. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.